Oya, shake body. Oya, move body.
To, labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine wani tsohon faifan bidiyon aure da ango da amarya wanda suka tiƙi rawar Shake Body shine aka sake ɗauko shi a halin yanzu a shafukan sada zumunta inda aka wallafa shi. Wannan faifan bidiyo dai a tsakanin shekarar 2014-2015 aka wallafa shi, wanda daga bisani tun wannan lokacin yake trending. A wannan zamani dai wannan bidiyon ya yi trending fiye da yadda ba kwa tsammani. To, bayan sakin wannan faifan bidiyo kuma jama'a da dama sun yi ta sharhi kan wannan magana, kan wannan faifan bidiyo da aka wallafa. Wannan bidiyo dai za mu kawo muku shi ku gan shi, wani ango da amarya ne wanda suka yi rawan Shake Body a aurensu. Wanda a wannan shekara tun wancan lokaci wannan bidiyo ya yi trending saboda babu inda bai shiga ba. Wanda daga bisani mutane da yawa sun yi ta practice ɗin wannan rawa na Shake Body wanda angon ya yi. Ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai faifan bidiyon, kana daga nan sai mu dawo mu leƙa comment section.
Abokin ango guda ɗaya ya zo ya taya su. Abokin ango da abokin amarya ɗaya. Abokin amarya da abokin ango.
To, barka da dawowa. Bayan ganin wannan faifan bidiyon kuma da muka leƙa comment section, mun ga maganganu da dama. Idan mutane da dama suka dinga cewa gaskiya wannan bidiyo ya tuna musu all memories, wato abubuwan da ya faru da su a shekarun baya. Lallai wannan faifan bidiyo ya taka muhimmiyar rawar gani wajen ba da nishaɗi a wannan lokaci, saboda lokacin tun ana amfani da ƙananan Android da kuma Nokiyoyi wanda suke da 144 pixels, wanda tun wannan lokacin dai ana iya kallon wannan faifan bidiyo kuma yana ba da nishaɗi da sauransu. To, bari mu leƙa comment section ɗin mu ga me da me aka tattauna. Inda Yasmina ta ce, "This is an old clip but ya yi trending sosai time ɗin." Sai daga nan kuma Fati SKK ta ce, "Ko 'ya'yansu nawa yanzu?" Kana daga nan kuma MS Love ta ce, "I'm following my parents back home, which kind dance be this?" Sai daga nan kuma Snackland suka ce, "Yanzu har da yaransu ba za ku bar su su huta ba? Kai duniya, gaskiya mutum ya shuka abin alkhairi." To, ai wannan ba wani abu ba ne, dama bikin mutum ne kuma a aure ko a musulunci an ɗaga kafa kaɗan dai, ɗan shagali kaɗan. Sai daga nan kuma Hanman Danko suka ce, "Na tuna sanda aka yi yayin bidiyo ɗin da muna JSS3, mun yi ta kwaikwayon irin rawan a sukul, ba a da aiki sai kallon bidiyo ɗin nan." Kana daga nan kuma Mima ta ce, "This video chai." Kana daga nan kuma Musaibati ta ce, "Wannan yanzu suna da yaro mai ma ɗan 10 years ina ga. Allah sarki duniya, tsakanin 2014 to 2015 ne." Eh, tabbas tsakanin wannan lokacin ne aka yi wannan bidiyo. Daga nan kuma sai Sali 3S ta ce, "Kafin ma na buɗe bidiyo na san shirme ne." Kana daga nan kuma Sasli Studios suka ce, "Shi ma yanzu in ya gani sai kunya ta kama shi." Sai daga nan kuma Karfe Collection suka ce, "Oh Allah, na tuna sanda aka yi auren nan. Bidiyo ɗin ya sha zagi da surutu, yanzu kan abin da ake ba a cewa komai wallahi kuwa." Kana daga nan kuma Hafsi Jega ta ce, "This can be you." Okay, Halima Jega, "This can be you and your man, but you are playing." Sai daga nan kuma It's Ubaid ya ce, "This video is not getting old." So wannan dai sune kaɗan daga cikin comment section inda muka ɗauko. To ma sauraro, kar ku manta ku danna mini follow, like, comment da share. Nagode.